Hey, turgashi! A yanzu dai haka wato hukumar DSS sun zo domin su kama Shatu sanadiyar suna tunanin cewa lalle babu shakka ita ce kaɗai wanda za ta iya tilasta Aminu domin ya gaya musu wajen da wayannan kidnappers ɗin suka koma, domin mun san da cewa kidnappers ɗin nan sun riga da sun canza sansani. So wannan shi dalilin da yasa aka sa wato Aminu a gaba kan cewa dole doliya sai ya faɗi wato wajen da suka koma. Amma fa ina, Aminu ya ƙi yadda. Kuma mun san da cewa dama wannan jami'i da yake tambayarsa, in ba ku manta ba, classmate ɗinsa ne, dama sun taɓa yin wato makaranta tare a daidai lokacin da wato Aminu yake yin digiri a jami'a. So a yanzu dai haka halin da ake ciki, an riga da wato an zo za a kama Shatu sanadiyar wannan bidiyo da ta yi na kan cewa fa Aminu ba shi da wani laifi, mutumin kirki ne, sannan kuma ba a cikin wayancan mutane yake ba. So wannan shi dalilin da ya sa hukumar DSS suka zo suka kama ta a yanzu haka, daidai already ba su baro wato wannan gida da ita ba. So amma mun san da cewa ɗaya daga cikin wato wayannan jami'ai ya nuna wato iyayen Shatu bidiyon da Shatu ta yi. Wannan shi dalilin da ya sa iyayen Shatu ɗin suka kalle ta cikin ban mamaki. Sannan kuma dai a yanzu haka Shatu fa ta riga ta buɗe baki ta gaya mahaifiyarta kan cewa fa tana son Aminu sosai da sosai. A yadda mahaifiyar nata take mamakin cewa ta ya za a ce wato ya ta iya gaya wa mahaifiyarta kan cewa tana son wani, sannan kuma a gabanta. Abin ya ba ta mamaki, ta ga cewa wato lalacewar nasu na Fulani bai kai haka ba. Shin me kuke tunani zai faru? Shin za a tafi da Shatun ne dolen doliya ko kuma wato ba za a tafi da ita ba? Amma dai wato hikimar wayannan jami'ai shine fa idan har sun kama Shatu sun tafi da ita, ita za ta iya wato tilasta Aminu wato ya gayi gaskiya akan wajen da wayannan wato kidnappers suka koma. Amma fa ina, mun san da cewa ko da ta zo Aminu ba zai gaya ba, domin ya san da cewa jami'ai ne za su wato tilasta ta. A yanzu dai haka a sama mun san an riga da wato gwamna ya zauna da wato ɗaya daga cikin manya-manyan wanda yake security advisors ne, kuma ya mai magana akan cewa ya ba shi wato awa 48 kan cewa ya je ya nemo wa'annan mutane ko ma a ina yake, a dawo da wa'annan yara. In ba haka ba kuwa zai je ya biya wato wa'annan kuɗaɗe da suka buƙata, sannan kuma za a sakar musu wato wa'annan mutane nasu da aka kama. Wannan shine hukuncin da gwamna ya yanke, domin fa baya so ya ga an cutar da wato wa'annan mata da aka kama daga makaranta na boarding. So wannan shi dalilin da yasa yake so ya ɗau wannan hukunci. Sannan kuma ya yi wa wato wannan security advisors wato kashedi kan cewa fa idan har ya kasa wannan aiki, lalle babu shakka dole dole sai ya sauka daga kan kujerarsa, sai ya sauke shi. So yanzu haka dai security advisors ya riga da ya kira sauran jami'an tsaro, sannan kuma sun zauna sun tattauna, sannan ya tambaya kan cewa shin Aminu ya yi magana ne ko kuma yaya. An tabbatar mai da cewa fa Aminu bai yi magana ba, domin ya ce ba zai gayi gaskiya ba sai idan har wato an rubuto mai pardon letter daga ofishin gwamna ko kuma shugaban ƙasa, sannan ne kawai zai iya magana ya faɗi gaskiya, ya faɗi wato gaskiya al'amari akan sansanin da wayannan 'yan kidnappers suka koma, domin ya ji ɗaya daga cikinsu ya faɗi wato wajen da za su koma. Kun ga kenan Aminu fa yana da dabara, domin ya san da cewa idan har ya gaya musu gaskiya suka riga da suka je suka kamo wayancan mutanen, babu shakka shi za su bar shi ne a cikin wahala, sannan kuma fa shi kenan rayuwarsa ta riga ta tafi. Mun san da cewa daga ƙarshe za a kai shi wato gidan yari. Babu shakka Aminu yana da wayo, sannan mutum ne shi mai ƙwaƙwalwa. Wannan shi dalilin da yasa muke tunanin wato ko sun kai mai wannan yarinya fa ba za ta tilasta shi kan cewa sai ya gaya ba, kuma ko da ta tilasta shi Aminu ba zai gaya ba. Ita ma ba za ta yi haka ba sanadiyar wato san da take mai da kuma ƙauna da take mai. Dama ɗaya daga cikin wato ofisosin hukumar DSS ya fahimci cewa Shatu tana matuƙar ƙaunar Aminu. So wannan shi dalilin da yasa suke so su je su ɗauko Shatu su yi amfani da ita ɗin domin ta tilasta shi ya gaya. So amma dai a yanzu haka gabar da ake ciki, can sama ana magana akan Aminu, sannan kuma an gama bada labarin wato abin da ya faru da shi a baya na kashe-kashe da aka shiga wato gidajen mutane aka yi, wanda aka sa sojoji a shekarar kaza. Kuma lalle babu shakka a daidai wannan lokaci da aka bada wannan labari mun san yanayin abubuwan da suka faru. Su karan kansu wato wayannan 'yan sanda da sojojin sun tausaya wa Aminu, domin sun ji labarin cewa an kashe wato ƙaninsa, sannan kuma an yi wa ƙanwarsa fyaɗe. Bayan an yi wa ƙanwarsa fyaɗe an ɗauke ta an tafi da ita, sai daga ƙarshe ne ma wato suka samu labarin cewa wannan wato ƙanwa tashi ta mutu, sannan kuma ba su kawo gawarta ba. So abin fa Ya yi musu ciwo sosai da sosai su karan kansu. Sannan shugaban wato sojoji na wannan lokaci da ya zauna, babu shakka shi ma ya ji ciwo, amma kuma ya tabbatar da sauran wato jami'an tsaron kan cewa fa a daidai wannan karo da wannan abu ya faru ba shi ba ne wato shugaban sojoji na wannan yanki a daidai wannan lokaci. So amma kuma shi karan kansa bai ji daɗin wato faruwar wannan abun ba. Saboda haka a yanzu haka me ra'ayinku? Kuma har yanzu dai haka wato Godiya fa ta ce ba ta son Ƙosau, shi kuma Ƙosau an ce ma ya je ya ɗau mata uku in ma yana so za a aura mai, amma ya ce na shi fa Ƙosau yake so. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu ma haka gashi kusan zamu iya cewa sun samu matsala da mahaifinsa, domin a yanzu haka ma kamar ma shiri yake yayi faɗa da mahaifin nasa. Me kuke tunanin zai faru a cikin wannan ƙayataccen shiri na Labarina? Domin a yanzu haka 'yan kidnappers fa sun ƙara yin sabon bidiyo kuma sun yi barazanar cewa za su kashe wa'annan yara. Za mu su rubuta mana ra'ayinku. Sun gode, sai mun ƙara haɗuwar ku a cikin wani sabon bidiyon.